أما ليبيين كانت محبوس في دولة النيجر، لكن دبيبة اتفقت مع وزير الداخلية عبد المحمد لامين زين من النيجر، قال تلقوا ليبيين كله يمشي، لكن نيجيرين اللي قاعد في دولة ليبيا محبوس كيف تلقوا دبيبة مش معروف، لكن إن شاء الله بإذن الله نلقى خير. Wato mutane, abin da ya sa na yi Larabci, abin ne da zahi, kun gane. Abdulamin Zan ya zo ya ce mamu ya yi magana da Libyawa, insha Allahu za mu ganin kayar. To yanzu mu mun ga kayar, an sake Libya. Yanzu mu Nigerian wa'anda ke gidan kaso nan ƙasar Libya, ta za a yi a sake su? Ba mu sani ba. Shi yasa nake ce maku mutane, mu nan baƙaƙe wanda ke zamna ƙasar Libya, mu san darajar kanmu, sannan gwamnati ta san darajar kanmu. Dan me yasa za ku ba 'yan safara wa'anga ku ba su yarda su je gaban Lamine Zeine suna hudin cewa a taimaki kasuwancin su, a taimake su, a taimaki zaman da suke a masu takardu nan ƙasar Libya, amma ko muskalatin zaratin ba su yi magana akan 'yan kasuwa da ke nan ƙasar Libya ba? Muna da 'yan kasuwa da ke ƙasar Libya mutum ya kai 1000 'yan Nijar ba, amma ka diba ka gani, su Libya da suka yi magana suka nemi sasanci, Lamine Zeine kai tsaye yana shiga jirgi ya je Nijar ya bada umarnin a saki Libyawan da ke gidan kasu. Kuma su laihi suka yi, babban malahi, mu ba mu taɓa yin laihin nan ƙasar Libya ba. Amma ba matsala, ku baƙaƙe wa'anda kuka ba yarda shugabanninku na safara, to kun ga irin abin da suka muku. Shi yasa muke ce muku ka fara tallafa kanka kamun ka san wata gwamnati ta tallafe ka. Gwamnati ba ta san ma da kai ba, hirar da nake ma sunan tana mulkakka ne. Shine magana. Mu ba mu rena gwamnatin mu ba, amma muna magana ne kan gaskiya. Muna da 'yan Nijar gidan kaso, bai can wa'anda suka mutu, wasu na can ba su da lahiya, wasu ma suna can rai ga hannun Allah. Ba a hiddo su ba, ba a masu hel ba, ya ne ba a dibe su ba. Amma an zo an hiddo Libya. Libya ko dan suna da hagga sun iya kishin ƙasarsu. Mu ne shara, mu ne ba mu sa yaƙin da muke ba. Lamine Zeine amma ya ce za mu ganin alheri insha Allah. To muna jiran alherin, za mu gani.